الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 14 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1434, lissafin Nasara 23 ga watan 7, shekara ta 2013. Ga alama darasinmu na yau zai zama darasi na ƙarshe a wannan shekara a wannan masallaci. Gobe in Allah ya kai mu da ƙarfin Allah za mu tattara ya namu ya namu a wuce Dubele, daga can a ci gaba da nausawa sai an ga abin da Allah ya yi. Yanzu shugaban kwamitin marayu yake faɗa min ‘yan uwa suna ci gaba da kawo gudunmuwa ga abin da ya shafi kwamitin marayu. Jiya mun ba da sanarwa, Chief of Staff ya ba da turmin zani 100 wa marayu da kuma shadda yadi goma goma turmi 50. Allah ya saka masa da alkhairi. To sai yanzu ake faɗa mun akwai wani ɗan uwa, shi kuma ya ba da sadaka amma baya so a san ko shi waye. To amma dai Allah ya san shi. Sai ya ƙunso wata leda da ya takarda a cikin marayu, sai ya ce a kai wa shugaban kwamitin marayu. Ana buɗewa sai aka ga wannan bawan Allah ya ba da gudunmuwa ta kuɗi naira 50,000. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Alhaji Baba Mallere, ina jin makwabcin wannan masallacin ne, ya ba da gudunmuwa ta kuɗi naira 20,000 Da atamfa turmi 15 da shadda yadi 145. Shi ma muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya saka mashi da alkhairi. Sannan shugaban ƙungiya na ƙasa, jiya bayan mun dawo daga garin Numan, yake sanar da ni cewa bayan gudunmuwar da ya bayar a baya, ya ƙaro wa marayu gudunmuwa ta zane turmi 100. Shi ma muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Ustaz Nuruddin Numan wanda yake tafsiri a garin Michika. Ranar Juma'a da ta gabata, da shi da Ustaz Amin wanda yake tafsiri a garin Mubi sun kawo min ziyara. Yake sanar da ni cewa zuwa wannan rana ta Juma'a, cikin taimakon Allah, waɗanda suka musulunta sun kai mutum 19. Jiya ina Numan sai aka sanar da ni cewa mutanen sun karu da mutane guda huɗu. Ya zuwa jiya mutanen sun kai mutum 23. To zuwa yau ban san nawa suka kai ba. A ci gaba da tafiya da daɗɗe da daɗɗe, duk sai mun ɗauke su mun tura su cikin addinin Musulunci. To yayin da nake faɗa wa shi shugaban ƙungiya na ƙasa, sai yake cewa ya ba da gudunmuwa ta turmin zani 40 a je domin ci gaba da raba wayannan da ke musulunta, da kuma tufafi, wato jamfa kaftan kaftan set 10. In an samu wani okonko okonko haka ya musulunta, sai a Allah ta'ala ya sa mu dace. Wannan gudunmuwa da kuke ta yi wa addini, Allah ya saka muku da alkhairi. Kwamitin marayu da aka kaddamar a garin Mubi sun sanar da ni an samu tallafi a can ma ya kai na kuɗi naira 600,000 da wani abu, wanda za a tallafa wa marayu. Ga alama ladarku za ta faɗaɗa duk inda ake wannan aikin, tunda ku kuka sunnanta kuka ƙarfafa. In Allah ya yarda akwai kamisho na lada da Allah zai ce a kawo muku. Ban sani ba alaran ma ko ka san inda muka kwana, dan na san muna cikin Suratul Namli. Sai Allah ya ce me?
بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون.
Bayan Allah madaukin sarki ya gama magana akan abin da ya shafi ilimin gaibi, inda ya kulle ƙofa cewa babu wanda ya san gaibi sai wa? Sai Allah madaukakin sarki. Muka ce idan muka ce gaibi a nan muna nuna abin da Allah madaukakin sarki shi kadai ya sani. Akwai abin da annabawa suka sani ba mu sani ba, akwai abin da mala'iku suka sani ba mu sani ba. A nan duniyar ma akwai abin da wani ya sani wani bai mai ba, bai sani ba. To amma duk ba wannan gaibin ne muke magana akan shi ba. Muna magana akan gaibin da babu wanda ya san shi sai wa? Sai Allah. Da kuma ayoyi na Alkur'ani mai girma da suka ba da misalai na irin wannan gaibin, da kuma dalilin da yasa 'yan bid'a suke fakewa da guzuma su harbi karsana, suke cewa annabi ya san gaibi, amma ƙarya suke, ba abin da suke nufi ba kenan. Sai sun kafa wa mutane annabi ya san gaibi kamin su samu ƙofar da za su shigo da shehunansu da waliyansu, su ma su ce sun san gaibi. Allah ka gafarta mana. Qur'ani ma ya ba da misalin da ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi al-ghaiba illa Allah, sai ya ce wa ma yash'uruna ayyana yub'asun. Duk mutanen duniya gaba ɗaya ba su san yaushe ne za a tada su ba. Sai Qur'ani ya ba da misalin irin gaibin da babu wanda ya san shi sai wa? Sai Allah madaukakin sarki. To daga nan sai Allah madaukakin sarki ya sake yin wata magana, wato Allah zai lallashi zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin ayoyi da yawa da za su zo na ƙaryata shi da kafiran Makka suke yi. Sai Allah madaukin sarki ya ce balidaraka ilmuhum fil akhirah, balidaraka ilmuhum ay tadaraka ilmuhum fil akhirah. Malamai suka ce abin da ake nufi da balidaraka shine kamula, wato ilimin su ya cika a ranar tashin alkiyama. A nan duniya sun gidadance, amma idan kiyama ta tsaya, jahannama da ake ba su labari za su ganta, wato wuta da ake ba da labari za su ganta, siraɗi, ma'auni da za a auna, wato duka za su gan shi a yaushe? A ranar tashin alkiyama.
To a wannan rana da za su ga wayannan abubuwa, to a lokacin ne ilimin su zai cika, za su yadda cewa babu shakka abin da Allah madaukin sarki ya faɗa na kiyama za ta tsaya gaskiya ne. Alhali a nan duniya an faɗa musu sun ƙi saurarawa. Shine ma'anan baliddaraka ilmuhum fil akhirah. Wato wayannan maganganu da ake gaya musu a ranar tashin alkiyama, a ranar ne ilimin su zai cika, su yadda Allah gaskiya ne, annabi gaskiya ne, mala'iku gaskiya ne, wuta gaskiya ce, aljanna gaskiya ce, siradi gaskiya ne, ma'auni da za a auna sikeli na bayi shi ma menene? Gaskiya ne. A yaushe za su samu wannan ilimin? A ranar tashin alkiyama. Amma tambaya nan shine, wannan ilimi in sun samu zai amfane su? Ba zai amfane su ba. Allah ya ce amma a nan duniya balhum fi shakkin minha. A nan duniya sun kasance cikin kokonto. In an ce musu akwai wuta akwai aljanna, sai su ga ma kaman tatsuniya ce. In an ce akwai lahira, sai su ga kaman ba da gaske ba ne. Kuma abin da zai baka mamaki, har yanzu a cikin mutane akwai masu kokonto akan lahira. Akwai masu kokonto akan lahira. Akwai wanda yake cewa shi in zai yi kuɗi a duniya, a lahira ya shiga jahannama babu matsala. Aka ce masa saboda me yake faɗin irin wannan kasassaɓa? Ya ce to ai lahira an shiga matsala ba shi kaɗai ba ne, mutane da yawa za a shiga. Mutuwar kaka ai ba matsala ba ce. Ya ce da kunyar duniya kuma ƙara ta lahira. Shi dai a nan duniya ya samu kuɗi buƙatarsa ta biya. Kaga wannan ai akwai alamun ma yana kokwantar lahiran, bai san ya lahiran take ba. Allah ya ce balhum minha amun. Wato ba haka ba, su wayannan mutane dangane da lahira su makafi ne. A nan duniya sun makance, sun gidadance, sun mai da kansu sakarkaru. Amma idan kiyama ta tsaya, to a lokacin ne za su samu cikakken ilimi, kuma a lokacin da ilimin ba zai amfane su ba. Malamai suka ce wannan aya ta yi kama da maganar da Allah maɗaukin sarki ya faɗa, wato ainihin a cikin Qaf, inda Allah maɗaukin sarki yake magana wato ainihin wato akan kafirai, wato yadda za su kasance a nan duniya da yadda suke a lahira. Allah ya ce laqad kunta fi ghaflatin min haza.
لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك، فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Allah madaukin sarki ya ce laqad kunta fi ghaflatin min haza. Yayin da aka zo da kafiri ranar tashin alkiyama bakin wutar jahannama, ga mala'iku zagaye da shi, saura a tunkuda shi ya fada ciki. Domin ita wutar jahannama daman ba lafiya lafiya ake shigar ta ba, wato hankaɗa mutum ake bankaɗa shi yayin da zai shiga cikin wutar jahannama. To a yayin da aka tsaye da shi a bakin wutar jahannaman nan, a lokacin ne za a mai wannan magana. Sai Allah madaukin sarki ya ce laqad kunta fi ghaflatin min haza. Haƙiƙa ka kasance a duniya kana cikin rafkana, wato daga wannan abu da ake gaya maka. Wannan wutar sanda kake duniya ka rafkana gabarinta, baka yadda akwai ta ba. Mala'iku da aka faɗa baka yadda da su ba. Shine laqad kunta fi ghaflatin min haza. Allah ya ce to yanzu da kiyama ta tsaya, fakashafna anka gida aka yana da take kan idon ka sanda kake duniya ka makance, Allah ya ce yanzu mun yaye ta. Jahannaman ga ta kana gani, mala'ikun ga su kana me, wato ainihin kana gani. Shine ma'anan fa basarukal yawma hadid. Idon ka yana da ƙarfi yanzu, abubuwan da ake baka labari baka yarda da su ba, ga kana ganin su kiri da muzu. Malamai suka ce fassara wannan ayar shine daidai da wannan ayar ta balidaraka ilmuhum wato fil akhirah. Me ake nufi da wannan? Da aka ce balidaraka wato ilmuhum fil akhirah, laqad kunta fi ghaflatin min hadha, to fakashafna anka gidaka, shine balidaraka ilmuhum wato fil akhirah, wato laqad kunta fi ghaflatin min hadha, shine balhum fi shakkin minha balhum minha amun. Allah ka gafarta mana. Malamai suka ce akwai wata aya da ta ƙara ba da irin wannan ma'ana a cikin Alƙur'ani mai girma, wato Allah madaukin sarki yake faɗa a cikin Suratu Sajada, yake cewa walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا، ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Allah ya ce walau tara, da zaka ga, Izil mujrimuna, yayin da mujrimai kafirai waɗanda suka saba wa Allah madaukakin sarki, nakisu ru'usihim inda rabbihim, wato dukansu wato sun sunkuye da kansu wato a gaban ubangijinsu. A wannan lokaci zaka suna cewa rabbana absarna wa sami'na, ya Allah, wuta da ake ba mu labari da mala'ikunka da ake ba mu labari da siraɗi da sikeli, ya Allah, yau kan gashi mun gani kiri-kiri da idanmu. Wa sami'na, rurin wutar jahannama da ƙarata da yadda take tafasa tana balbalin bala'i da da ba mu san yadda abin yake ba, ya Allah, gashi mun ji wannan da kunnen mu a yau, ya Allah. Sai su ce farji'ina, ya Allah, ka mai da mu duniya na amal salihan, mu aikata ayyuka na ƙwarai, inna muqinuna, lalle yanzu mun samu ilimi, ilimi na sakankancewa. Malamai suka ce ita ma wannan ayar daidai ne ma'anarta da wannan aya ta balid daraka ilmuhum fil akhirah. Da suka ce inna muqinuna, a yaushe za su ce inna muqinuna? A lahira. To yayi daidai da balid daraka wato ilmuhum fil akhirah. Da suka ce rabbana abasarna wa sami'na, a yaushe za su fada? A lahira. Yayi daidai da balid daraka ilmuhum fil akhirah. To duk wanda a nan ya gidadantar da kansa, aka mai wa'azi, ya yi kunnen shegu, ya makance, ya kiya saurari abin da aka gaya mashi, to kiyama za ta tsaya, abin da aka faɗa mara zai gani kiri-kiri da ido. A lokacin zai ce ya ji, ya gane, ya fahimta, amma ya riga ya makara a wannan lokaci. Too late to cry when the head is cut off. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba, alarama?
وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإنا لمخرجون.
Wa qala allazina kafaru, kafirai suka ce, suna masu inkarin tashin alkiyama, suka ce a iza kunna turaban, yanzu idan muka mutu aka binne mu cikin ƙasa, ƙashin mu ya rududduge muka zama turbaya, wa aba'una, da iyayenmu su ma sun mutu sun rududduge sun zama turbaya, a inna la mukhrajuna, yanzu mu waɗanda za a sake tayarwa ne a ƙara fiddo da mu daga cikin kaburbura a yi mana hisabi? Suna ganin wannan wani abu ne da ba zai faru ba, alhali wannan abu ne mai sauƙi a wajen wa? A wajen Allah madaukakin sarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani mutum, saboda yayi wa Allah laifuffuka da yawa, da zai mutu sai wasiya wa yayansa, ya ce in na mutu kada ku binne ni, ku yanka nama na gunduwa gunduwa, ku shanya a rana ya bushe. In ya bushe, da naman da kashin da tsoka da jijiya, ku banka masa wuta ya ƙone. Bayan ya ƙone kurmus ya zama toka, ku raba tokar kashi biyu. Rabin tokar ku je bakin teku ku sheke ta tabi ruwa. Rabin tokar ku bari sai iska ta taso sarsarin atiya, sai ku sheke ta a cikin iska, iska ta daidai da ita. Wataƙila ba za a iya tada ni ba, balle ya samu matsala gaban Allah. Wannan mutumi bayan ya gama wannan magana ya mutu. Da ya mutu, ƴaƴansa suka aikata abin da wato ya ambata, suka aikata da shi. Aka yayyanka, aka shanya, ya bushe, aka ƙone, aka sheke rabi a ina? A teku. Aka sheke rabi a iska. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya sa iska ta tattaro abin da ta ɗiba, teku ta tattaro abin da ta ɗiba. Kamin ya ankara an sake haɗa shi, an jojjona shi, sai gashi a gaban Allah. Allah ya ce ya kai bawa na, me yasa ka ce ayi haka da kai bayan ka mutu? Ya ce ya Allah, ba abin da yasa na yi wannan sai tsoron haɗuwa da kai, ya Allah. Ya ce to tunda tsoron haɗuwa da ni yasa ka aikata, to ga ka a gaban nawa, sai kaka. Ya ce ya Allah, abin da nake jin tsoro ya faru. Allah ya ce to tunda tsoro na yasa ka aikata ka, laifukan naka duka na gafarta ma, a wuce da kai aljanna. Wato abin da ake nuna maka a nan shine babu wani yanayi da zaka iya zama face sai Allah madaukin sarki ya tada kai. Kenan wannan ya nuna wannan mutumi ba shakkan Allah zai iya tada shi ne yasa ya ce a kona namansa ba. Me dalilin da yasa ya ce a kona namansa? Saboda tsoron haɗuwa da wa? Tsoron haɗuwa da Allah madaukakin sarki. Allah ka gafarta mana. To me Allah madaukakin sarki ya ce a gaba, larama?
لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
A irin wayannan ayoyi ne muke gane full alarama da alarama dan tangal tangal. Saboda ayoyin guda biyu ne, in ba ku manta ba akwai dai tana can cikin suratul mu'minun.
Ita waccan ta ce laqad wa'idna nahnu wa aba'una haza min qablu in haza illa asatirul awwalin. Wannan kuma ta zo ta ce laqad wa'idna haza nahnu wa aba'una, wannan nahnu wa aba'una haza, wannan haza nahnu wa aba'una. To in ba kwakwaran Alaramma ba, in ya zo sai ya tangal tangal ya rasa wacce ce a ciki. Shi yasa ga Alaramma har ya ɗauko za a ɗebe shi a gefe. To da yake kwakwalwar kaman kwamfuta ce, sai ta koma baya ta yi browsing and browsing and browsing. Allah maɗaukin sarki ya ce laqad wa'idna hadha nahnu wa aba'una. Wato kafirai ne suka ci gaba da yin magana, Allah yake ba mu labari. Suka ce maganar za a tada mu ɗin nan, haƙiƙa an mana alƙawarin wannan, ba mu kaɗai ba da iyayenmu. Gashi har yau iyayen namu ba a tado da su ba, balle mu mu mutum a tada mu. Suka ce kai in haza illa asatirul awwalin. Wannan ba komai ba ne, maganar banza ce, tatsuniyoyi ne irin na mutanen farko, irin labaran kunne ya girmi kaka, wanda ba za a iya dogara da su ba balle a yi hukunci a kansu. Wannan ya nuna kafirai ba su yadda cewa za a tada su ba a yaushe za a tada su a ranar tashin alkiyama. Sai Allah madaukin sarki ya ce mai gaba larama.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين.
Allah ya ce kul, ka faɗa musu, siru fil ardi, ku tafiya a cikin ƙasa mana, fanzuru, ku ga, kaifa kana aqibatul mujrimin, yaya ƙarshen masu laifi yake. Ku tafi zuwa ƙasashen Sham da su Yaman da ƙasashen wayannan ariyar, ku je ku ga inda aka halakar da mutanen Annabi Ludu, har yanzu akwai alama halakar da su. Ku je Madinatu Saleh, ku je ku ga alamomin inda aka halakar da mutanen Annabi Saleh. Adawa, har yanzu akwai alamomin wuraren da aka halakar da su da wuraren da suka zauna. Ku zagaya mana ku ga mujrimai wayanda suka saba wa Allah madaukin sarki, yaya Allah madaukin sarki yayi da su. Su sun gagara gane cewa a nan duniya ma ai akwai wayanda Allah ya kashe su a nan duniya ya tada su. Haka ne ko ba haka ba ne? Je ka Suratul Baqara, alam tara ila allazina kharaju min diyarihim.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Allah madaukin sarki ya ce alam tara ila allazina kharaju min diyarihim, baka ga waɗannan ba wayanda suka fito daga gidaddajin su, inji Allah, wa hum ulufun, su dubbai ne. Wata annoba ce ta auku a cikin Bani Isra'ila, saboda haka sai suka rinka fita daga gidaddaji suna gudu saboda kar su mutu, suna so su tsira da rayuwarsu. Shine wahum ulufun hazar al-maut, suna cikin gudu wayannan mutane dubbai. Faqala lahum Allahu mutu, sai Allah ya ce duk ku faɗi ku mutu. Gaba ɗaya suka faɗi suka mutu a wannan lokaci. Allah ya ce summa ahayahum, bayan wani lokaci kuma Allah ya sake rayar da su. Allah ya ce inna Allaha lazu fadlin ala nas, lalle Allah ma abucin falala ne ga mutane, walakin na aksaran nasi la yashkuruna. Alaramomi gangare suka ce gidan uku, walakin na aksaran nasi, sai dai mafiya yawan mutane, la yashkuruna, ba sa me, ba sa gode wa Allah madaukakin sarki. Wannan ya nuna me? Wannan ya nuna da Allah ya ga dama sai da ya kashe sunan bare ta da su ba, sai bari sai kiyama ta tsaya yi ta zarce da su zuwa wutar jahannama. Allah ka gafarta mana. Bayan shi akwai wani mutumin da Allah ya ƙara ba da labarinsa, ya ce aw kallazi marra ala qaryatin.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟
To me faru?
قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Yayi gangara. Falamma. Wato ku saurara, Allah ya ce aukan lazi marra ala qaryatin, ko kuma kamar wannan wanda ya shuɗe ta wata alƙarya. Qur'ani sunaye ba su da muhimmanci a wajensa, shi yasa ba a faɗi sunan shi ba. Ba ce waye ba, ba waye ne ke da muhimmanci ba, abin da ya faru ne ke da muhimmanci. Ita ma alƙaryar ba a ambace ta ba, shi yasa in kana duba littattafan tafsiri sun yi ta kawo sunaye da yawa. Sun fi kawo sunan Uzairu, suka ce shi ne alƙarya kuma wato suka ce ita ce alƙaryar da wato Daƙayanusu ya zo ya same ta, ya niƙe ta, ya ainihin wato yi rugurgu da ita, ya ainihin wato kakkashe ainihin wato Yahudawa, ya ainihin yi ta'addanci a kansu. Da ya zo ya samu garin, Allah ya siffanta garin da kawiyatun ala urushiha, wato tana ruguje, wato sama ya ruguzo akan tushenta, ta wargaje gaba ɗaya, saboda garin an yi kaca-kaca da ita. Da ya zo ya kalla, kala sai ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Ce yaushe wannan alƙarya ta kaka Allah zai sake rayar da ita bayan yadda alƙaryar nan ta mutu? Idan annabin Allah ne ko mutumin kirki ne kamar yadda aka faɗa, ba yana magana ne saboda inkari ba, yana mamakin ƙudurar Allah ne. Idan kuma ba musulmi ba ne, kafiri ne, sai ya faɗi wannan magana, kenan yana inkari da me? Yana inkari da ƙudurar Allah ne. Amma matuƙar Uzairu ne kamar yadda aka ambata, to ba inkari ne yake yi da ƙudurar Allah ba. Yace anna yuhyi hazihi Allahu ba'da mautiha. Sai Allah madaukin sarki ya ce to bari wannan a nuna masa experiment. Nan take sai Allah ya ce to kai faɗi ka mutu. Fa amatahu Allah, sai Allah madaukin sarki ya kashe shi. Mi'ata amin, sai da ya shekara 100 a kwance a ƙasa. Shekara nawa? Shekara 100. Summa ba'asahu, sannan Allah ya sake rayar da shi. Shekara 100 ɗin Allah ya tsare shi, ya hana rana ta cutar da shi, ya hana ƙasa ta ci namansa, ya hana ƙasa ta ci rigarsa. Bayan shekara 100 da aka raya shi, da ya miƙe, rigarsa ko datti ba ta yi ba, sai da ya kada ƙura. Shekara nawa? Shekara 100. Bayan ya tashi bayan shekara 100, ƙala, sai Allah madaukin sarki ya ce da shi kam labista, tsawon wani lokaci ka zauna a nan? Ƙala labistu yawman, sai ce a nan na yi ne. Shekararsa nawa? Shekararsa 100 a wuri, amma sai ce a ina yi ne? Da ya duba sai ga rana bata faɗi ba, sai ya ce ashe na bantaro da yawa, ban ma yini ba. Sai ya ce au ba da yawm, ko sashin yini, tun daga rana bata karasa faɗuwa ba. Kala, sai Allah ya ce da shi balla bin sami ata amin, shekara ka 100 a nan. 100 ya Allah, 100. Sai ya tsaya yana mamaki. Sai Allah ya ce to ai ba nan zaka yi mamaki ba. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Dubi abincinka da abun shanka bai lalace ba. Malamai suka ce abincin fruit ne, 'ya'yan itace. Me yafi komin saurin lalacewa da wuri? 'Ya'yan itace. Abun shan kuma tsimi ne. Me yafi saurin lalacewa kamar tsimi? Ruwa yana iya dadewa bai lalace ba, amma tsimi ba. Kunun gyada abin nan, kunun aya ba a sa a firij ba. Ai ba zai yi ne kwana ba bai lalace. To ba wai shi ya kamata ya yi mamaki da ya shekara 100 ga yanan ba. To ga abincinsa da abin shansa bai canja ba, in ji Allah madaukin sarki. Kaddara ce gwaiba ce ya zo da ita. Ya ɗauki gwaiba ya ɓantara ya ji ko tsami ba ta yi ba shekara ta 100. Banda Allah waye sai wannan. Ya kurbi tsimin sai ya ji shi garari a garau ba abin da ya same shi, kuma shekararsa 100. Wa ya tsare shi? Allah. Sai ya tsaya yana mamaki. Sai Allah ya ce to wanzur ilahi marika, dubi jakinka. Allah ya ce wale naj'alaka ayatan linnas. Yanzu kai muke so ka zama aya ga mutane, duk wanda ya ganka ya ga aya. Ba wai kai za a nuna wa aya ba, yanzu an wuce maganan kai ka ga aya. Kai yanzu karan kankan ma gaba ɗaya kai ne aya, wani in ya ganka yi mamaki, ya ga ayar Allah. Yana dubawa bai ga jakin shi ba. Da ya duba yana ɗaura jaki, jaki ya mutu har ya rube ya zama ƙasa, nama ya diddige gaba ɗaya, sai ɗan sauran ɗan burbuɗi burbuɗin kashi ƙwarangwal wanda in ka ɗauka in ka murza da hannu sai ya zama gari, in ka hura sai iska ta tashi da shi. Saboda shekara nawa? Shekara 100. Sai Allah madaukin sarki ya ce wanzur ilal izami, kalli kasusuwan jakin nan, kaifa nunshuzuha summa naksuha lahama, yadda za mu motsar da su, mu tado da su, mu harhaɗa su, mu jajjona su, mu mai da shi ƙwarangwal, mu sake ta da shi ya zama jaki. Kawai sai tsaya ya kura wa kasusuwan jaki ido, sai ka ce a majigi. Kawai kamin a haka kashin da ya zama ƙasa sai ya dawo kashi, naman da ya zama ƙasa ya dawo nama. Kamin a haka kasusuwan da suka zama ƙasa, Na haƙarƙari da na ƙwaƙwalwa da na kai da na wuya da haƙora da waye, duk sun sake dawowa ƙasusuwa, suka tattaso suka ɗaɗɗamfaru da juna, kowanne ya koma inda ya kamata ya tsaya. Sai ga ƙwarangwal ɗin jakinsa a gaban shi. Kamin ya ankara, naman da ya zama ƙasa an tattaro shi ya zama nama, kayan ciki da ya zama ƙasa aka tattaro su hanji da su suhe da ƙoda da hanta da jeka da shi da duk aka harhaɗa, aka sa wa jakin fata, aka lulluɓe jakin da gashi, duk yana kallo, aka hura wa jakin rai, jakin ya harba kafa yayi haniniya a gaban shi. Falamma tabayyana lahu, yayin da ya ga wannan da idansa, qala, sai ce a alamu, to yanzu na fi kowa a duniya sanin cewa annallaha ala kulli shay'in qadir. Yau ai gaskiya ya faɗa, ko wanda ya san annallaha ala kulli shay'in qadir kamar wannan? Ba wanda ya san annallaha ala kulli shay'in qadir kamar wannan. Wayannan abubuwa duka Allah ya yi su a wannan duniyar da muke ciki ne, ba kiyaman ma bata tsaya ba. To kenan wanda ya yi wannan tun daga nan duniya, akwai abin mamaki ya ta da mu a ranar tashin alkiyama? To kenan har ne sakarai ne, shi yasa ke ganin kamar Allah madaukin sarki ba zai iya yin wannan ba. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba da ramma.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين.
Allah ya ce kul siru fil ardi, ku yi tafiya cikin ƙasa, fanzuru, ku duba ku ga kaifa kana aqibatul mujrimin, ya ƙarshen masu laifi criminal suke, inji Allah madaukakin sarki. Za ku ga alamu, ku zazzagaya ƙasashen Sham da wayannan ƙasashe ku ga inda na halakar da masu laifi, inda rabon za ku yi imani wannan zai sa ku yi imani. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce fala tahzan alaihim, kakkai bakin ciki akan su ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan kafirai sun karyata ka, wannan kare sa ranka ya ɓaci. Kada kai bakin ciki, kada ka ji haushi, kai dai ka ci gaba da aikin da kake. Wala taku fi daiqin, wala takun fi daiqin mimma yamkurun, kar ka zama cikin kunci saboda makirce makircen da kafirai suke kullawa. Ya Allah, makircin da kafirai ke kullawa kan musulmi, Allah ka mai da shi akan su. Duk wani dan kulle kulle in ya gama kullowa, Allah ka ƙara kullawa ka mai da mashi da kayansa. Ga alama kuma wannan addu'a ta fara karbuwa. Wannan addu'a ta fara me? Ta fara karbuwa. A ci gaba da tafiya. Dutse na yawo, askakken kai na yawo, wata ran za su haɗu. Me Allah madaukin sarki ya ce a gaba larama?
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wa yaquluna, kafirai suna cewa mata hazal wa'du, wai yaushe ne wannan alƙawarin da kai mana tashin alƙiyama, ko alƙawarin da kai Allah zai kawo azaba ya halakar da mu idan ba mu bi saƙon da ka zo da shi ba? To yaushe ne wannan alƙawarin zai cika? In kuntum sadiqina, in dai kun kasance masu gaskiya ne. Wannan yana nuna maka tsaurin kai irin na kafiri da yadda yake yi wa Allah shishigi. Sai Allah ya ce mai a gaba laramma.
قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون.
Allah ya ce to in sun tambaye ka yaushe Allah zai halakar da su, to kai baka san yaushe ne ba, dan baka da ilimin gaibi, baka sani ba. Kul, ka ce musu asa, muna fata, ya kusa, an yakuna radifa lakum ba'dul ladhi tasta'jilun, wato ana kusa, yayi dab, wato ya same ku, wato ya matso kusa da ku sashin abin da kuka kasance kuna yin gaggawarsa. Wato aka ce wato radifa, wato abin da yake bin dan uwansa a juna. Shi yasa in ka goyo mutum a bayan keke, ka goyo shi akan kariya, ya zama a gare ka radif. Kamar yadda Mu'azu dan Jabal yake cewa kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam ala himarin. Wato wannan abin da kuke gaugawarsa yaushe zai zo, yaushe zai zo, ya ce ina fata ya kusa, yana dab da auka muku. Kuma wannan ya tabbata da aka je yaƙin Badar, manya-manyan sanadidu Quraish Allah ya ba da dama duk aka gama da su a yaƙin Badar. A yaƙin Badar ana aka kashe wa? Aka kashe Abu Jahil, Fir'auna hazihi al-umma. A yaƙin Badar ana aka kashe Utbatu ibn Rabi'a. A yaƙin Badar ana aka kashe Sheba ibn Rabi'a. A yaƙin Badar ana aka kashe Umayya ibn Khalaf, kafirin nan da ya rinka azabtar da su Bilal, ba irin azabar da bai yi wa su Bilal ba. Da aka je yaƙin Badar, da aka kara tai zafi tai zafi, Umayya ya ga bala'i, ya ga bala'i, yana tafiya da kafafunsa. Sai ga Umayya da kansa ya samu Abdurrahman bin Auf, ya ce ka kama ni a matsayin fursunan yaƙi, ina da kuɗi da yawa a gida, ina da raƙuma masu ainihin wato waɗanda suka haihu suna shayarwa, masu nono, zan baka in fanshi kaina. Shi da kansa ya kawo kansa da kansa a kama shi. Kamar rigima ta rigima, mutum da kansa ya kai kansa gidan kurkuku. Ka san bala'i yayi bala'i ko? Bai jira sai da aka kamo shi ba. Abinda Umayya ibn Khalaf yake nan. Abdurrahman bin Auf ya ce na dan tsitsinto wasu sulke a matsayin ganima, to ga babban kamu na, ya ce sai na watsar da sulken.
Sai na kama Umayya bin Khalaf, nace wannan yafi tsada. Yace mun kama hanya muna tafiya, sai ga Bilal ibn Abi Rabahin, sai ga shi kuma ya hango mu. Kuma dama Umayya shi ya bashi azaba, ba irin azabtar da shi da bai yi ba. Yana hango wato ainihin Umayya tare da Abdurrahman bin Auf. Nan take Bilal ya zara takobin shi ya danno da gudu, ya daga takobi ya girgiza ya kabbara. Umayya ya ce a wannan nawa ne, fursuna na ne na kamo. Abdurrahman bin Auf ya ce wannan fursuna na ne na kamo, kar ka kuskura ka ce zaka taba shi. Bilal ya kabbara da ƙarfi. Kamin ai haka wasu matasan Ansar sun ji kabbarar Bilal suka fara matsowa. Bilal ya ƙara kabbara ya ce rasul kufri Umayya ma najautu in naja. Ya ce kan kafirci gaba ɗaya shine Umayya, ko dai ya mutu ko in mutu, amma ba za mu koma gida mu duka ba. Shi ne ma'anar ma najautu in naja. Abdurrahman bin Auf ya ce a Umayya da ya ga bala'i ya ce Abdurrahman mu fara gudu, waɗannan yaran ba ji suke ba. To ya ci haram, ya yi ƙato, ga tiƙeƙen ciki, ya tara teɓa, bai taɓa yin exercise ba. Yau ga gudu ya same shi, gudu zai yi daidai? Gudu ba zai daidai ba. Haka da yake jijjigawa, yana nishi kamar ransa zai fita, saboda ya ga me? Ya ga bala'i, ya manta da ta'addancin da yau musulunci a baya. Me yake faruwa? Ana gudu, ana gudu, da ya ga su Bilal za su riske shi, ya faɗi. Abdurrahman bin Auf ya zo ya lulluɓe kan Umayya saboda kada taɓa Umayya. Wayannan matasa sun zo sun zagaye shi, yana nan ya rufe a sama, ashe shirme ya rufe. Matasan ta can ƙarƙashin ƙasa suna zungura takobi, ashe duk sun huhuje cikin Umayya, hanji da saifa da koda duk sun. To a nan duk matsiyata makiya addinin musulunci da suka taiwa musulunci sharri, a nan gurin aka rage iri. Ina fata an fahimci wannan. Aka rage me? Aka rage mugun iri. To shi yasa Allah madaukin sarki ya ce kul asa an yakuna radifa lakum ba'dul ladzi tastajilun. Sai Allah madaukin sarki ya ce mai a gaba larama.
وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Allah ya ce wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, lazu fadlin ala nasi, ma abucin falala ne ga mutane, walakinna aksarahum. Can baya aka ce walakinna, wata aya da muka karanta, walakinna aksaran nasi ta Bakara. Amma nan gurin sai aka ce me? Walakinna aksarahum, sai dai mafiya yawan mutane, la yashkuruna, ba sa gode wa Allah. Wato irin falar da Allah ya mana, bai kamata a samu ɗaya daga cikin al'ummar nan ya tafi wuta ba. Idan kai ne ya aikata alheri ka aikata, Allah baka samu aikatawa ba, Allah ya ce a baka lada cikakkiya. In ka niyya aikata alkhairi ka aikata, Allah ya ce a baka cikakken lada a ninka ta sau 10. In kai niyya aikata sharri ka fasa, Allah ya ce a baka lada cikakka. In kai niyya aikata sharri ka aikata, Allah ya ce a baka zunubi kwara ɗaya tallintal. Amma duk da haka, da haka zaka tattara zunubi haka tafi jahannama, yafi ladan yawa. Kai akwai lalacewa. Allah duk falalar da ya kamata yi wannan al'umma babu wacce bai yi mata ba. Ga ceto da Allah ya ba da dama za a yi wannan al'umma ranar tashin alkiyama. Ceto, annabawa su yi ceto, mala'iku su yi ceto, salihai su yi ceto, Qur'ani ya ceto, kyawawan ayyuka su yi ceto, annabi ya yi ceto. Annabi ya rinka tsamowa daga wuta yana kaiwa aljanna, ya ce Allah a ƙara mun. Annabi ya ce har sai na ji kunyar Allah na ce ya isa ka Allah, babu abin da baka mun ba. Har sai ya ji kunyar Allah ya ce ba zai ƙara roƙa ba. Duk da haka wasu suna na a makale ba su fito ba. Daga nan Allah da kansa ya magana, ya ce mala'iku sun yi ceto, annabawa sun yi ceto, salihai sun yi ceto, wanda ya sauraye ya ceto yanzu shine mafi jin kan masu jin kai. Wane ne mafi jin kan masu jin kai? Sai Allah ya yi wata damƙa a wuta, kawai zai damƙo ne. Damƙo wannan da zai yana iya damƙo fiye da abin da annabawa da shahidai da salihai da mala'iku da duk ceton da suka yi. Allah in ya damƙo yana iya damƙo sama da abin da aka ceta baya gaba ɗaya. Amma kai a wannan damƙan ma aka damƙo haka kai aljanna ba damƙo da kai ba, ka gama lalacewa. Me Allah ya ce a gaba larama?
وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Allah ya ce wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, la ya'lamu, lalle yana sanin ma tukinnu suduruhum, abin da zukatan bayi suke boyewa. Inda Allah ya gama da dan adam kenan. Shi Allah yana kallon zuciyarka kai tsaye. Mutane kana iya me? Kana iya yaudarar su, ka ce musu kai mutumin kirki ne, alhali kai ba mutumin menene ba, ba mutumin kirki ba ne. Sai ka zo cikin mutane a ɗauke ka mutumin kirki, a baka masauki, ka musu sata, ka yi gaba, saboda ba san abin da ke cikin zuciyarka ba. Shi yasa musulunci ya ce an kama barawa a yanke mai hannu, dan a mai alama da za a gane shi. Da kun yi bako ko ga hannunsa a yanke, kowa sai ya tattara kayan sai lura da shi, saboda ba ku san me ba, ba ku san gaibi ba. Wa ya san wannan?
Allah. Wa inna rabbaka la ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun. Sannan Allah ya san abin da suke bayyanawa. Wa ma min ga'ibatin.
وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
Allah madaukin sarki ya ce wa ma min ga'ibatin, babu wacce ta buya, fis sama'i a sama, wal ardi ta buya a cikin ƙasa, illa fi kitabin mubin, face tana rubuce a cikin littafi bayyananne. Menene ta buya a sama, ta buya a ƙasa? Malamai suka ce tashin alkiyama. Sama akwai wanda ya san ran da kiyama za ta tsaya? Ƙasa akwai wanda ya san ran da kiyama za ta tsaya? Wa ya san ran da kiyama za ta tsaya? Allah shi kadai ya sani. Shi yasa Allah ya ce illa fi kitabin mubin. Wasu malamai suka ce a ba kiyama kawai ba, duk abun da ya buya ba san shi ba, a sama ne ko a ƙasa ne, to Allah madaukin sarki ya san shi, kuma abun yana nan rubuce a cikin Lauhul Mahfuz. Sai Allah ya ce mai gaba larama.
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون.
Allah madaukin sarki ya ce inna hadzal qur'an, lalle wannan alqur'ani, ya qussu ala bani Isra'ila, yana ba da labari ga bani Isra'ila. Labarin me yake ba bani Isra'ila? Aksara alladhi hum fihi yakhtalifun, mafi yawan abin da suka kasance suna sassaba wa juna a ciki. Sun ce Annabi Isa Allah ne, wasu suka ce dan Allah ne, wasu suka ce Maryam ita ma mece ce? Allah ne. Suka ce Allah uba, Allah da, Allah ruhu mai Allah ruhu mai tsarki. Sun yi saɓani ne ko ba su yi saɓani ba? To duk sabanin da bani Isra'ila suka yi, Alqur'ani mai girma sai da ya zo ya faɗi haƙiƙanin maganan da gaskiyar magana. Shine inna hadha alquran yaqussu ala bani Isra'il, lalle wannan alqur'ani yana ba da labari ga bani Isra'il aksara alladhi hum fihi yaktalifun, mafi yawan abin da bani Isra'ila suka kasance suna yin saɓani a cikin sa. Da wannan ne malamai suka ce wannan aya tana nuna gasgancin annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa aka ce tana tabbatar da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Manzon Allah bai yi karatu ba, bai iya rubutu ba, bai taba zuwa wata jami'a ba, bai taba zama da malaman Yahudawa ba, bai taba zama da malaman Nasara ba, amma kuma matsalar da ta gagare su suka yi saɓani a kanta, ya zo da ilimin da ya warware wannan matsalar. To a ina ya samo shi? Babu inda ya samo shi sai wajen wa? Sai wajen Allah madaukin sarki. Malamai suka ce wannan ayar tana daga cikin manyan dalilan da suke tabbatar da annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce mai gaba larama.
وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين.
Allah madaukin sarki ya ce wa innahu, lalle shi alqur'ani mai girma, lahudan shiriya ne, wa rahamatun, sannan rahama ce, lil mu'minina, ga masu imani. Idan kana neman shiriya, riƙe me? Riƙe alqur'ani mai girma. In kana neman rahama, riƙe me? Riƙe alqur'ani mai girma. Kun ga a nan Allah ya siffanta alqur'ani mai girma da siffofi guda biyu. Ya siffanta shi da hudan, ya siffanta shi da me? Da rahama. Malamai suka ce hudan da rahama ba sunaye ne na alqur'ani ba, manya-manyan sunayen alqur'ani guda biyar ne, amma hudan da rahama su kuma suna cikin sifat, suna cikin siffofi na alqur'ani mai girma, kamar yadda Allah ya siffanta shi da nur, kamar yadda Allah ya siffanta shi da siffofi masu yawa. Amma sunayensa malamai suka ce akwai alqur'an, ko suka ce akwai alfurqan, na'am, suka ce akwai alkitab, sannan akwai azzikir, sannan akwai at-tanzil. Suka ce wayannan sunaye ne na alqur'ani mai girma, sauran kuma siffofi ne da aka siffanta alqur'ani mai girma da su, su kuma siffofin suna nan da yawa. Suka ce duk wannan yana ƙara nuna matsayi da daraja ta alqur'ani mai girma. Sai Allah ya ce mai gaba larama.
إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم.
Sai Allah ya ce wa tawakkal.
وتوكل على الله إنك على الحق المبين.
Allah ya ce inna rabbaka, lalle Ubangijinka, ya qadi bainahum, zai yi hukunci a gare su, bi hukmihi, wato da ainihin hukuncinsa, hukuncinsa na adalci, domin Allah madaukin sarki babu zalunci a cikin hukuncinsa. Shine inna rabbaka yaqdi bainahum bi hukmihi. Malamai suka ce wannan shi yake nuna alqur'ani mai girma duk abin da ya faɗa gaskiya ne, sannan duk hukuncin da alqur'ani mai girma yayi hukuncin adalci ne. Duk dokar da alqur'ani mai girma yayi, ku da za ku bi dokar, ku ne dokar za ta yi wa amfani. Sai Allah ya ce huwal azizu al'alim. Allah madaukin sarki shine mabuwayi, sannan shine masani. Sai Allah ya wata magana wacce take da girma sosai.
Sai Allah ya ce wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka duk wanda zai ba Qur'ani kariya ko zai isar da Qur'ani, to kaida ta farko ya dogara ga Allah. In baka dogara ga Allah ba, baka iya wa'azi da Qur'ani nan, baka iya karantar da shi. Saboda garan da kace zaka tsage abin da Qur'ani ya faɗa, to zaka yi abokan gaba da yawa, zaka yi faɗa da mutane da yawa. Haka ne ko ba haka ba ne? Za a samu kafirai su yi faɗa da kai, munafikin musulmi ya faɗa da kai, barawan ɗan siyasa ya faɗa da kai, malamin addini da ya fake da rigar musulunci ya zama ɗan 419, su ma su yi rikici da kai, ‘yan cuwa-cuwa su yi rikici da kai, ɗan kasuwa mai cin riba, wato karin ƙargima da mutane da yawa kenan. Barazanar za ta yi maka yawa, ƙarshe sai dai in ka dogara ga Allah. Wannan ne dalilin da yasa an kashe malamin addini da wuya ake gane wa ya kashe shi. Shi ya kawo gagara gane wa kashe Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano. Saboda in ka kalla kowa ma na iyawa, ka ce su wane ba mamaki su iya. To in ka ce za ka yi wa'azi da Qur'ani ka karantar da shi, ka'ida kawai dogara ga wa? Ka dogara ga Allah. In ka dogara ga Allah an gama. Dogara ga Allah, riƙe Allah shi kadai, ka dogara da shi. Idan ba za ka yi dogaro ga Allah ba, to harkar da'awa fita daga ciki, kar ka bata wa kanka lokaci. Ba ka iyawa, ba mai iya baka tsaro, ba mai iya baka security. In dai ka ce Qur'ani za ka kira jama'a sai sun tsaya a kan shi, to Allah kaɗai ke iya baka kariya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fara wa'azi, sahabbai kewaye gidansa suke da takubba su kwana suna gadin shi. Ana tsakiyar gadin shi sai Allah ya sauka masa da wata aya, ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك.
Sai Allah ya ce me?
وإن لم تفعل فما بلغت رسالته.
Ya zai da yan ta'adda?
والله يعصمك من الناس. إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Sai Allah ya ce ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo, balligh ma unzila ilayka min rabbik. Isar da abin da aka sauka maka daga wajen Ubangijinka. Kar ka ji tsoron kowa, ke ta gaskiya, faɗi gaskiya, isar da saƙon Allah. Allah ya ce wa illan taf'al, in baka yi haka ba, fama ballagta risalatahu, to baka isar da saƙon Allah ba. Masu ƙoƙarin su maka barazana saboda ka faɗi gaskiya, wallahu ya asimuka minan nas. Allah shi zai kare ka daga sharrin mutane. Ana saukarwa annabi wannan aya, annabi sai leko ta windo, ya leko ya ga sahabbai nan da takuba ana gadi. Ya ce ku me kuke? Suka ce gadin ka ya Rasulullah, kan wani abu ya taba ka. Annabi ya ce kai, an riga an gama da wannan, duk ku tafi gida ku yi bacci, Allah da kansa ya ɗauki nauyin ba da kariya. Shine ma'anan wa tawakkal ala Allah. Duk mai da'awa riƙe wannan. In baka yi dogaro ga Allah to san inda dare maka, ba mai iya kare ka. Sai Allah ya ce amma kai da kake da'awa da Qur'ani ka riƙe Qur'ani, innaka alal haqqil mubin. Lalle kai kana kan gaskiya bayyananniya. Wallahi duk wanda ke kan Qur'ani da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda Allah ya ce wa Annabi yana kan gaskiya bayyananna, shi ma yana kan me? Gaskiya bayyananna. Saboda ka Ahlus sunna ba a madundumi kuke tafiya ba, kuna tafiya ne alal haqqil mubin, akan gaskiya bayyananniya. Sakarci ne wai kana kiran kanka Ahlus sunna amma ka ce to ni abin yana ban tsoro, domin ai ba wanda yake da tabbas, duka lalube ake cikin duhu. Matsiyaci kake lalube a cikin duhu. Mu ba a cikin duhu muke lalube ba. Ya Allah zai faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa tawakkal ala Allah innaka alal haqqil mubin. Sannan ka ce lalube ake cikin duhu, kana nema ka mai da kanka wani ƙwarya ƙwaryan arna arna haka ba sani ba. Rike Qur'ani, riƙe sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda ke kan Qur'ani da sunna ba kokonto, ba kame kame, ba lalube yake ba, mai cin ya canka, hanyar mai bullewa ya riƙe, kuma matuƙar yana kanta bai sauka ba, tiryan tiryan bai burki sai aljanna da yadda Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.